What's up, curious guys? Ko kun san ya aka yi mutanen da suka gyara compass a zamanin baya? Idan aka ce compass, shine wannan na'urar nan da yake nuna maka ina ne gabar, yamma, kudu da arewa. Kuma idan kuka lura, za ku ga farkon compass da aka fara gyarawa baya aiki sai akan ruwa. To bari in ga muku yadda aka yake aiki. Za su ɗauko ƙaramin allura ne, sai su buga shi akan mugun ƙarfe, ko kuma in ce kuran ƙarfe. Za su buga shi kusan sau 50 haka. Daga wannan lokacin ya ɗan ɗauki wani daga cikin mayan ƙarfe ɗin, ya ɗauka a jikin shi shi ma. Sannan sai su saka shi akan wani abu kamar ganye, sai su saka shi akan ruwa. Sannan kuma kasancewar duniyar mu yana da magnetic field mai ƙarfi, wato mayan ƙarfe mai ƙarfi da yake zuwa daga arewa zuwa kudu, wanda kowane masanin kimiyya ya san da wannan. Wannan magnetic field ne ma yake saka duniyar mu ya iya round, yana wainuwa. To wannan ƙaramin alluran, kasancewa shi ma yana da wani mayan ƙarfe kaɗan a jikin shi, yanzu zai ba da wainuwa yana kallon inda arewa yake. Wanda hakan ne ma ya saka a kowane irin compass za ku ga farko arewa ne aka saka, wato north, da girman wato harafinsa na N, wanda wani lokaci ma sauran ba sa su yake ba, iya arewan ake sakawa, wanda ko da yaushe shi inda pointer yake, inda manuni yake, arewa zai nuna, saboda aiki da magnetic field na duniyar mu da yake aiki da shi. Kuma ko ina ka juya, shi wannan alluran arewa zai nuna. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.